Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So, kashi na 37 wanda Bilkishuwa ta rubuta. Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ga waɗanda suke so a karanta musu littafi ko kuma ɗaukar nauyin littafi, za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu ko kuma ta imel ɗinmu wato duniyarhausanovels@gmail.com. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A kwana a tashi babu wuya a wajen Allah, tuni Safuwa ta manta da duk wani damuwarta, sai soyayya suke bugawa ba kama hannun yaro. Kullum cikin wasanni suke, yau hide and seek suke, gobe sai bakin, jibi kuma horse ride da sauran dai wasanni na masoya game kala-kala, wanda duk yawancin game ɗin da suke yi ita ce take cin nasara. Ba wai don bai iya ba ne, saboda kawai ko da yaushe yana son ne ya ganta cikin farin ciki. Haihuwar Lubna sosai ya sake hargitsa Safuwa, ta tabbatar wa kanta da gaske ita ɗin juya ce da ake faɗa. Suwaidi kam ya ga tashin hankali, don wata rana sai ya haɗa mata da allurar bacci tukunna. Ranar da Zee za ta dawo kuwa gidan Sayid ya tura ta gudun tashin hankali. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, yaran sai girma suke, kamar ga kajin gidan gona. Kai ba ka ce watansu guda biyu suke ba don yadda suka yi ɓulɓul da su. Zaman lafiya Zee da Safuwa suka ci gaba da yi abinsu. Hakan ya sa Suwaid jin daɗi sosai, shaƙuwa mai ƙarfi ce ta shiga tsakanin Kadsa da Musti, saboda yadda yake matuƙar ƙaunar Little Safwan ɗinta. Tun ba ta sakewa da shi har ta haƙura, don yanzu in bai kira ta ba, har wani ba daɗi take ji. Mimu da Abdul kuwa tuni sun daidaita, amma saboda yadda suka tsara yin aure tare, shi da Musti ya sa bai yi magana da manya ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yanzu yaran sun samu wata 4 a duniya. Lokacin kuma Suwaid zai je ƙaro karatu, don haka ya yanke shawarar tafiya da Safuwa, in ta gama karatunta ita ma sai su dawo. Granny ta goyi bayan hakan, hatta da iyayen Zee sai da suka goyi bayan haka kafin ƙanwar mamanta ta ji labari ta zo ta zuge ta kar ta yadda. Ai kuwa dama zuga tun ana yi ba ka ɗauka, dole wata rana zai fara aiki a kanka. Samzi ta ce ba ta yadda ba, lallashin duniya Suwaid ya yi ta ƙi ji, kawai ya yi banza da lamarinta ya ci gaba da shirye-shiryen tafiyarsu. Yanzu ko kallon arziki bai shiga tsakaninsu, har haƙura Safuwan ta ce ta yi, amma Suwaid ya yi banza da ita, hakan ya sake baƙanta ma Zee, ta san lallai yana ƙulla wani abu ne, don haka ta ƙudirce a ranta ba za ta bari a yi tafiyan ba, ga shi saura kwana sati 3 kenan a yi tafiya. Tun Suwaid yana ɗaukan abin na Zee da wasa, har ya daina ya koma aikin rarrashi, amma da yadda yake tausarta da kuma hakan kuma ƙanwar mamarta take daɗa zuga ta. Yau ma suna zaune, shi yana zaune da Little Safuwa a cinyar shi yana aiki a laptop. Ita kuma tana can zaune a kan gado ta haɗe girar sama da ta ƙasa kamar ba ta taɓa yin dariya ba. Murmusawa ya ci gaba da abin da yake. Sai da ya gama tsaf ya miƙe a hankali yadda ba zai tayar da Little Safuwa ba. Ya kwantar da ita sannan ya ƙarasa kusa da ita ya zauna. Banza ta yi da shi kamar wani shara. Daman ya san hakan za ta faru, don haka ya ajiye duk wani girman kai nashi da alfahari ya riƙo hannayenta yana wasa da yatsunta. Ƙoƙarin ƙwacewa ta soma yi amma ta kasa, don riƙon da ya yi ma hannun nata ba na wasa ba ne. Surutu ya ta zuba mata amma ina, Zee ta yi nisa ba ta jin kira, don kamar dutse haka ta zama. Har ya ƙaraci abinsa ya ƙyale ta. Daren ranar ba ta rintsa ba tana aikin saƙa da warwara. Saboda lokacin tafiyar ƙara matsowa yake.
Har aka kira sallah ta gaza samun mafita, don haka ta yanke shawarar kiran ƙanwar mamanta da safe. Sai da ta yi sallah ne wahalallen bacci ya yi gaba da ita. Washegari da wuri ta kira antin tata ta ƙirga mata halin da ake ciki. Nan ta sake buɗe sabon babin zuge ta. Ai kuwa cikin sa'a ta sake hawa kai ta zauna. Cikin sati ɗaya sam Suwaid ya kasa gano kanta, don gaba ɗaya ta sake birkicewa. Abin da ya fi ƙona masa rai shine wani lokacin yana faɗa tana faɗa, don haka ya fice harkar ta ma gaba ɗaya. Haka al'amura suka yi ta faruwa har Allah ya kawo wannan ranar da wasu ke jin tsoron wasu ke jin takaici. Tuntuni sun yi sallama da kowa ƙarfe 5 da yadda Suwaid ya zo zai ta saduda su yi sallama arziki ta ƙi. Don haka kawai ya ajiye mata kuɗi ko wani buƙatar zai zo suka tafi. Mutane da yawa aka yi musu rakiya, ana ta yi musu fatan nasara. Safuwa kuwa banda kuka babu abin da take, don sosai Zee ta ba ta tausayi. Kiran fasinjar da aka soma yi ne Suwaid ya riƙo hannunta suka wuce suna ɗaga family nasa hannu har suka shiga jirgi. Tunda suka zauna banda kuka babu abin da Safuwa ke yi da tunanin halin da Zee ke ciki har bacci ya ɗauke ta. Zee kuwa kuka ta shiga yi tsakani da Allah, haka har Hafsat ta zo ta same ta. Shafa hannunta da take ne ya sa ta farkawa, duk idanunta sun yi mata nauyi saboda yadda ta sha kuka. Sai da ta nutsu ne ta soma bin ko'ina da kallo, ta ga kowa ya fice sai su, murmushi ya mata. Ya miƙa da ita su ma suka fice. Abokinsa da ke jiransa ne nan take ya ƙaraso suka gaisa, ya sa kayansa a mota suka shiga ya ja su suka tafi. Haɗaɗɗen flat house ne ya wuce da su suka koma suka soma wanka suka ci abinci sannan suka bi lafiyar gado. Sai wajen ƙarfe 9 ne suka tashi, sallar magariba da isha suka soma yi sannan suka ƙara cin abinci. Ya canja layin wayarsa ne ya kira gida, sai da suka gaisa da kowa ne ya soma kiran layin Zee, amma ya san ba ɗauka za ta yi ba. Sai da ya three miss call, amma yau sai ga shi ya ma Zee har 10 ta ƙi ɗagawa, bayan baya yi mata uku ba ta ɗaga ba. Haƙura ya ƙyale ta suka wuce za su kwanta, nan Suwaid ya ce bai san zancen ba, don tun ana saura sati 2 tafiyarsu yana tare da Zee. Duk yadda ta so ya bar ta ya ƙi, dole ta haƙura. Duk yadda ya so a ranar ya ɗauke kai daga kanta, kasawa ya yi. Dole sai da suka kasance tare. Ai kuwa ko hannu ba ta iya ɗagawa, wanka ma sai shi ya yi mata suka kwanta. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ne ya ci gaba da yi mata processing ɗin makaranta. Cikin sa'a kuwa aka samu aka yi komai cikin sauƙi. Nan take kuma komai ya zamo musu da kyau, suka soma abin da ya kawo su. Karatu suke yi cike da burgewa don kowa ya san su a cikin makaranta. Kuma kowa ya san ma'aurata ne masu ƙaunar junansu. Duk wani hutun karatu idan Suwaid ya samu a Najeriya yake tare da Zee. Yadda yake nuna mata zallan so da ƙauna ya sa ta manta da duk wani zuga ta kama mijinta hannu bibbiyu. Little Safwan da Safuwa kam sai girma suke yi gwanin burgewa, yayin da kyansu ke ƙara fitowa sam babu abin da Little Safuwa ta baro a na mamanta, wato Zee, yayin da Little Safwan ba abin da ya baro a na Safwan. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Yanzu wata ɗaya ne kawai ya rage wa Suwaid abin da ya kawo shi, yayin da Safuwa kuma ke da ragowar shekara 2 a gaba. Duk tunanin Suwaid bai wuce yadda yana ji yana gani zai bar fulawa ɗinsa ba ya tafi. Cikin wannan watan ba abin da suke fuskanta a makaranta don duk wani lokacinsu ya tafi wajen ririta juna. Ya kasa yadda da cewa da gaske tafiya zai ya bar ta sai ranar. Ta yi kuka sosai lokacin da yake hawa step na jirgi, haka har suka tafi. Ranar kwana ta yi kuka tana yi wa kanta alƙawarin da ta bashi na cewa za ta kare kanta da mutuncinta kuma za ta zama mai ƙarfi da juriya. Karatu take sosai yayin da kullum suke cike da bidiyo call. Tsayin shekara da tafiyarsa kenan, amma ko sau ɗaya bai yi visiting nata ba.
Tun tana ƙorafi ne har ta gaji ta zuba masa ido, yayin da shi kuma missing ɗin ya ishe ta, sai dai ta zauna ta ci kuka ta gode wa Allah. Ƙoƙari da basirarta kuwa ya kai duk wani competition da za a tafi gasar makaranta sai ka jiyo ta a ciki. Yanzu duk duniyar damuwanta ɗaya shine rashin haihuwa, ganin har shekara 4 ta kusa da auren nasa amma ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. A ɓangaren Zee kuwa wani irin farin ciki take ciki, ganin ko ta tambayi Suwaid yaushe zai je gurin Safuwa yana shashantar da zancen. Ba ta san cewa shi tuntuni ya gama shirye-shiryensa ba, idan ya tashi ma Little Safuwa zai kai mata, shi yadda za su saba sosai kafin ta dawo. Ana haka Zee ta fuskanci tana da wani cikin, don tare suka yaye yaran ma gaba ɗaya. Da farin ciki ta faɗa wa mom ɗinta, ita kuwa ta shaida ma antinsa. A ranar kam ta kira ta dinga zuga ta, wai in har ba so take yi ta tsufa ba, ta zubar da cikin. Yadda ta dinga nuna mata Suwaid da Safuwa haɗa baki suka yi planning don kar ta tsufa, ya sa har ta hau ta zauna. Da yamma kuwa sai ga magunguna nan ta turo mata. Ba tare da tsoro ba ko tunanin komai ba ta banka a cikinta. Ƙarfin ƙwayoyin ya sa ko minti 15 ba ta yi ba ta fara zubar da jini. Kafin wani lokaci gaba ɗaya ta fice cikin hayyacinta. Aka yi sa'a lokacin dawowarsa ya yi, da ba don haka ba yana shigowa ya same ta a wannan mawuyacin halin. Da ya kuwa same ta a ciki tsaya ɓata lokaci ba ya ɗauke ta suka wuce asibiti. Emergency ward aka wuce da ita, likitoci suka rufu a kanta don ba ta taimakon da ya dace. Sun fi awa 2 ne kafin su samu su tsayar da zubar jinin, sai dai tun kan su zo cikin ya riga ya zube. Sai da aka yi mata wankin mara aka fito da ita zuwa ɗakin hutu. Lokacin da Dr. Alkasim ne yake mai bayani, ko tsayawa gama ji bai yi ba ya bar asibitin gaba ɗaya. Rai a matuƙar ɓace ya haɗo kayan Little Safwan ya ɗauko. Daga nan ne ya wuce gidan Said ya wuce ya ɗauko Little Safwan ya wuce kai tsaye, dama flight ɗin ranar zai bi. Da ƙoƙarin wani abokinsa ya samo wa Little Safwan biza, ƙarfe 8 jirginsu ya ɗaga. Safuwa na zaune a falo tana hutawa tana murnar gama jarabawarta da suka yi. Ranar ta jiyo doorbell, ba ta wani tsorata ba sai da ta kalli lokaci ta ga yadda dare ya yi. Take ta soma tunanin to waye, da ƙyar ta ja jiki ko hijab nata bata sanya ba. Tuntuni dama kayan da ta manta ne ba ma ta canja su ba da ta dawo ta je ta buɗe. Cikin mamaki ne ta tsaya baki buɗe tana kallon su. Wani irin kallo da yake jifanta ne ya sa ta haɗiyan yawu da ƙyar, don sai lokacin ma ta tuna meye a jikinta. Ga shi ta masa alƙawarin ba za ta dinga buɗe ƙofa ba sai ta sanya hijabi. Jikinta ne ya wani irin sanyi ta sunkuyar da kai tana wasa da ‘yan yatsunta. Cikin kunya bai kula ta ba ya sake hannun yaran ya wuce ciki. Durƙusawa ta yi ta buɗe musu hannu suka yi hugging nata. Breaking hug ɗin ta yi ta ja su suka shige ciki. Suna ɗaya bedroom ɗin ta wuce da su, ta soma yi musu wanka suka dawo falo ta zuba musu abinci. Ɗakin da yake ta shiga ta same shi ya shirya, ya flat a kan gado, ya zura wa silin ido. A hankali ta ja ƙafafuwan nata ne ta ƙarasa ta zauna a side. Da ƙyar ta iya tattaro ƙwarin gwiwa ta soma magana. Habibi, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba ina sane na haka ba. Shiru ta yi ta tsaya tana kallon sa. Ya yake ɗaukan zancen, amma yadda ta kula bai ma san tana yi ba, nan ta gane lallai ba laifin da ta yi ne ya sa shi a ɓacin rai haka ba. Ta miƙe za ta fita ne ya riƙo hannunta kafin ta fuskanci abin da yake shirin ya fusgo ta, ta faɗa kan shi. Rungume ta yi sosai, yadda yake sauke ajiyar zuciya akai-akai ne ya sa hankalinta ya tashi, amma za ta bari har ya sauko sai ta tambaye shi damuwarsa. Jin ana buga ƙofa ne ya sa ta yi saurin zame jikinta ta miƙe, kafin ta gama saita nutsuwarta yaran sun kunno cikin ɗakin. Murmushi Suwaid ya musu ya nuna musu kusa da shi suka ƙaraso kan gadon ya ƙanƙame su. Ba tare da wani ɓata lokaci ba bacci ya ɗauke su gaba ɗaya.
Ƙare musu kallo ta yi ta fita ta gyara inda suka ci abinci. Ta zauna tana tunanin rayuwa. Tuno Safwan ɗinta ne ya sa gaba ɗaya ta fita daga nutsuwarta ta soma sana'ar tata ta kuka. Sai da ta mai isarta ne ta miƙe ta ɗauro alwala ta tayar da sallah. Bayan ta idar ne ta daɗe tana masa addu'a har bacci ya ɗauke ta a wajen. Ƙarfe 3 Suwaid ya farka a hankali ya zame yaran ya fice. Nan ya hango ta kwance a gefen kujera ta takure. Ɗaukan ta ya wuce ɗaya bedroom ɗin ya rungume ta suka yi bacci abinsu. Washegari kuwa duk sun riga ta tashi. Tana tashi ne ta soma ƙoƙarin haɗa musu breakfast. Bayan sun karya ne ta yi wa yaran wanka ta wuce ita ma ta shirya. Simple make-up ta yi applying ne ta same shi a ɗaki. A natse ta soma tambayar shi amma sam ya ƙi faɗa mata takamaimai abin da yake damun shi. Mayar ma da laifin kanta ya bata ji maganarsa ba. In za ta buɗe ƙofa ba ta sanya hijabi. Cike da kisa ne ta ba shi haƙuri suka manta da komai. Wata ɗaya ya mata ya tafi ya bar ta da yaran, kasancewar tana da nanny ya sa take bar mata yaran in za ta tafi school. In ta dawo kuma ita kanta ba ta da lokacin kanta kuma sai na yaran. Yadda yaran ke ƙaunar juna ya sa ta tabbatar mata cewa lallai Little Safwan ba zai yi maraici ba. Tunda ya koma ko ta kan Zee bai bi ba don tana gida ma. Ta kuma faɗa wa iyayenta duk abin da ya faru. Jin haka ya sa Dad ɗin ke yi fushi da ita, ya kuma tsorata ta da sai ya sa Suwaid ɗin ya sake ta. Hakan ne ya sa hankalinta ya mugun tashi, ga shi kullum cikin kiransa take amma baya ɗauka. Sai da Granny ta sa baki ne ya yarda ya je ya ɗauko ta daga gida amma kowa harkarsa yake yi. Musti duk ƙoƙarinsa yanzu bai wuce mallakar Kadisa ba, amma ina sam ita baya gabanta. Dan ya fara mata maganar aure ma kuka take masa. Hakan ya sa ya ƙyale ta ya yi magana da su Granny suka roƙi da ya ƙara mata lokaci. A kwana a tashi babu wuya a wajen Allah yau Safuwa ke rubuta jarabawarta ta ƙarshe. Sam bakinta kam ya ƙi rufuwa tsabar farin ciki. Burinta yau ya cika, ta kammala karatunta. Gagarumin fati ne ake haɗa mata a can gida wanda sam bata san da shi ba. Sai da ta haɗa takardunta da komai da komai ta haɗo ya nata ya nata ta yo ƙasarta. Kowa sai yaba kyau da girman da ta ƙara yake. Mamaki ta yi kuwa yadda ta ga yaran su Yaya Sadiq suka zama 'yan mata, yaran su Sayyid ma duk sun girma, yayin da nata yaran ke da shekaru 3. Dawowanta ya yi mugun yi wa Zee daɗi, ko ba komai za ta sa ya yafe mata laifin da ta yi, tunda har yanzu ya ƙi saukowa. Kwana 2 da dawowarta ne aka yi ƙayataccen fati suka koma makeken gidansu da Suwaid ya gina wanda Zee sam ba ta da labarin shi. Ranar da Safuwa ta shiga sati da dawowa ne Zee ta same ta, ta faɗa mata duk abin da ke faruwa. Sosai ta ji tausayinta don haka a daren ranar ta same shi. Da kuka da ba shi haƙuri kukan da take ta san baya son kukanta ne, ya sa ya ji tausayinta ya kama shi ya haƙura ya yafe wa 'yar uwar tata suka koma rayuwarsu cikin farin ciki. Bayan wata 2 ne Safuwa da Zee zaune a babban falo suna hira gwanin burgewa. Tunda suka zauna ta lura da Hamma da Safuwa take ta jerawa kafin wani lokaci bacci ya ɗauke ta. Mamaki ne ya cika ta don gaba ɗaya Safuwa ta canja kamar wata mai sleeping sickness. Ba dama a zauna hira da ita sai bacci. Ga shegen tsufa da masifa wanda sam ba ta da shi a da. Ba ta kawo komai a ranta ba, ta kira Suwaid ta faɗa masa. Ko minti 10 ba a yi ba sai ga shi, tsaban mamaki ma kasa kula shi ta yi ta zuba sarautar Allah ido. Neman waje ta gefen Safuwa ya tsare ta da ido don tabbatar da zargin da zuciyarsa take. A hankali ya riƙo kyawawan hannunta yana ƙura tafin hannunta ido. Wani irin farin ciki ne mara misaltuwa ya mamaye shi, ya kasa yadda da abin da idanuwansa suke gani, da gaske akwai cikinsa a jikinta.
Gyaran muryar da Zee ta yi ne ya sa shi dawowa hankalin shi. Kallon ta ya a tsanake, yana son karantar yanayinta da jin motsin Safuwa ya sa ta saurin kallon ta. Cikin mamaki ne ta soma binsa da kallo, ganin dai time ɗin dawowar shi bai yi ba. Mai da kallonta kan Zee ta yi cikin alamar tambaya. Kafin ta kai da ba ta amsa ne muryarsa mai daɗi ya tare su. "Fulawa na, kina lafiya?" Kallonsa ta tsaya yi da mamaki kafin ta soma jera hamma. Ba tare da ɓata lokaci ba kuma bacci ya ɗauke ta. Ya sake ɗaukanta sosai take jin shi. Kamar wata mai cutar bacci, ya faɗa a hankali yana shafa fuskarta. Murmusawa Zee ta yi a hankali ta ce, "Baby, ni gani nake fa, hamman nan da take kamar ciki ne a ɗauke da a wajenta." Murmushi ya mayar mata ba tare da ya bi ta kan zancen nata ba ya ce, "Sweetheart, wanka zan yi." A hankali ta miƙe ta je ta haɗa mashi ruwa. Kafin ta dawo ya mai da Safuwa ɗakinta ya kwantar. Komawa fat ɗin Zee ya yi don yin wanka. Yana gamawa ne ta taya shi shiryawa suka fito falo suna kallo suna hira jefi-jefi. Gaba ɗaya hankalinsa yana kan Safuwa, lura da haka da Zee ta yi ya sa ta miƙe jiki a sanyaye ta tafi fat ɗinta. Bayan ta ya bi da kallo cike da tausayi. Kafin ya miƙe a hankali ya nufi fat ɗin Safuwa. Farkawarta kenan ta ji alamun shigowar mutum wanda ko ba a faɗa ba ta san waye, saboda tun kafin ya ƙaraso ƙamshinsa ya yi mata sallama. Lumshe kyawawan idanunta ta yi suna ƙara wa fuskarta kyau har ya ƙaraso ya zauna a gefenta. Hannayensu ya haɗe a waje ɗaya ba tare da ya yi magana ba ya zaro wayan da sa da ke faman ringing. Kafe shi ta yi da ido tana jin yadda yake bayani a natse, da alama da ogansa yake magana. Jin yadda cikinta ke ta kukan yunwa ne ya sa ta zame hannunta a hankali ta wuce toilet. Wanka ta yi ta ɗauro alwala, jin an soma kiran sallah ta fito, sai dai bata same shi ba, da alama ya wuce masallaci. Kaya marasa nauyi ta sanya ta ɗauki hijab ɗinta ta tada sallah. Tana idarwa ne ta fito, don tsabar yunwa ji take kamar za ta ci babu. Duba hummus da Zee ta jera a dining ta yi, ta ji duk ƙamshin abincin bai mata ba, sai ma tashin zuciya da suka sa ta. Juyawa ta ta koma fat ɗinta ta buɗe firij inda ta ɗauko yogurt da ya zama favorite ɗinta, dama ko da yaushe shi take so. Ta zauna a kan kujera ta soma sha. Tsabar yadda take jin daɗinsa ne har wani lumshe ido take kafin ta farga ta shanye, amma ji take kamar ba abin da ta ci. Haka ta yi ta ciro abubuwa kala-kala a firij ɗin tana ci. Jin kiran sallah ya sa ta koma ɗakinta ta sauke farali. Kafin ta idar da sallah zuciyarta ya soma mugun tashi. A daddafe ne ta samu ta kai ta wuce toilet da sauri ta shiga kwara amai. Dawowar Suwaid da Little Safwan kenan daga masallaci suka wuce fat ɗinta. Ganin ba ta falo suka wuce ɗakinta cike da tashin hankali Suwaid ya ƙarasa toilet ɗin. Jin yadda take kakarin amai da alama ya daina fita ne. Iya galabaita ta galabaita don gaba ɗaya ta fice a hayyacinta. Ga wani mugun zazzaɓi da ciwon kai da suka rufe ta. A tsugune take amma jiri take ji. Little Safwan ganin halin da take ciki ne ya sa fashewa da kuka, don bai taɓa ganin amminsa a haka ba. Rikicewa Suwaid ya yi, ya ma rasa ya ne zai yi, ya riƙo hannunsa. Ya ce, "Je ka wurin Mommy ka ji, amma za ta samu lafiya." Kasantuwarsa yaro mai ladabi ya sa ba musu ya gyaɗa kai ya wuce jiki a sanyaye. Shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Ganin ammansa a haka, yana fita ya koma toilet ɗin ya kama ta har ya samu aman ya lafa. Ya haɗa ruwa ya mata wanka ya naɗo ta da towel ya zo ya kwantar, sannan ya koma toilet ɗin ya gyara wajen. Bayan ya fito ya same ta still yadda ya bar ta. Da kanshi ya shirya ta sannan ya wuce ya haɗo mata Lipton ya dawo, wanda ya samu ta sha da ƙyar, sai dai kuma kusan rabinsa sai da ya dawo saboda amai, ga temperature ɗinta gaba ɗaya ya yi mugun hawa. Taimakon da zai iya ba ta ya yi inda ya samu bacci ya ɗauke ta. Zama ya tsare ta da ido cike da tausayinta, ya shafo cikin a hankali ya furta, "Allah ya albarkaci abin da ke ciki."
To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.